Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yace wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Sa'annan kuma ya ce me al-aya, wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu. Sa'annan ya zo ya faɗi ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Abubuwa guda biyu su ne isma, su ne kariya, su ne mai dame. Eh? Sune mai dame. Eh? Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Isma. Wujudu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi al-umma. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum. Wa'anna abubuwa guda biyu wallahi in ka riƙe su duk hayaniyan duniyar nan za ka ga Allah ya kare ka. Haka Allah ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Ma'ana samuwar manzon Allah a cikin duniya ma'ana rahma ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na biyu yawan istighfari. To Allah madaukakin sarki bai kaddara cewa manzon Allah zai zauna har zuwa ƙarshen duniya ba, sai ya ɗauki abin shi. Manzon Allah kuma ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Lan az-zamakhshariya litabin, mana lan tadillu ba'di, fa qala abadan. Manzon Allah yake magana fa, Rasulullah shine yake magana. Yasa duk wannan hayaniyar kai rantsuwa da Allah, duk wannan hayaniyar in aka lizanci sunnar Manzon Allah da yawan istighfari, wallahi Allah zai kare ka. Saboda maganar manzon Allah ya ba wasa bace ba ko. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wujuduka fihim rahmatun lahum. Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ka lizanci istighfari da sunnar ma'aiki zaka ga mamaki rayuwar duniya. Saboda yaya za a yi mu iya koyi da manzon Allah? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ta ya za a yi mu san waɗannan mu bi sai mun bi sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sirar manzon Allah ina za mu same ta? Cikin hadisai. Ashe karanta hadisi sai mun ga dama ko wajibi ne ko dole ne? Zuwa makarantar hadisi sai mun ga dama ko dole ne game da rayuwar mu ta addini? Ta addini. Saboda ta nan za mu san mai manzon Allah ya ce mu yi, me ya ce mu guje shi. Dan za mu samu mu iya mu yi koyi da shi, uswatun hasana, za mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai an karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ake karantawa. To abin da muka saba cikin Ibn Majah da Abu Dawud da Nasa'i ƙarshe sai mu ce wannan hadisi akwai da'ifi ne, wannan hadisi da'ifi ne. Amma da muka zo cikin Muwatta tafiya muke ba mu cewa wannan da'ifi ne, wannan menene, wannan da'ifi ne, tare da cewa wayansu hadisan malaman kansu na cewa akwai rauni a ciki, amma duk da shi sai sun fassara shi filla filla ɗaya bayan ɗaya. Me yasa sai suka ce rauni a cikin hadisi ya kasu kashi biyu? Asbabu raddil hadis, yanqasimu al hadith ila maqbulin wa ila mardudin. Fal maqbul khamsatu anwa'in la kalama alaiha. Al kalamu ala al mardud, wal mardud yanqasimu ila mardudin li saqtin wa ila mardudin li ta'nin. Wal mardud li saqtin khamsatu anwa'in hiya akhaf anwa'ir radd. ضعف خمسة أنواع: الإرسال أو المرسل، الانقطاع أو المنقطع، الإعضال أو المغدل، التدليس أو المدلس، التعليق أو المعلق. Irin shi ake gani cikin Muwatta. Yace wannan hadisin da'ifi ne saboda akwai irsali ko akwai inqita'i, amma Buhari ya cire shi mausulan, ya fito cikin Buhari mausulan.
Ya fito cikin wani kaza, an rawaito shi waje kaza, an rawaito shi waje kaza. To waɗannan rauni, waɗannan nau'o'i guda biyar na raunin su suna da da'afun munjabir, yanjabir. Ina mana yanjabir? In hadisi ya zo ta hanya mursala, ya sake dawa ta wata hanya mursala, ma'ana sai wannan ya ƙarfafa da wannan, shine aka ce yanjabir, ko ta'aliki ko irsali. Waɗannan anwa'ur radi guda biyar da suke su suna da sassauci, ba su da wahala da yawa, gyaran su ba shi da wahala. Mursali, menene mursali? Yace wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat, shine mursali. Munqati, hadisin sanadin da aka cire mutum biyu ba jere ba, aka wannan tabaka aka cire ɗaya, wannan tabaka aka cire ɗaya, sai a ce mishi munqati. Mu'dal, ya ce wa mu'dalu saqit minhu ithnani wa ma ata mudallasan naw'ani. Menene al-mu'dal? Al-mu'dal shine sanadin da aka ɗebe mutane guda biyu amma suna jere, al'amarin su yafi wahala da munqati. An ce da ɗaya wannan tabaka aka tafi, aka tafi wancan tabaka aka ce da ɗaya, gyara wannan sanadin ba shi da wahala. Amma suka zo mutum biyu jere aka cire su, ya za a yi a gyara wannan sanadi? Yasa aka ba shi suna mu'dal. Al-i'dal yuqalu da'un uddalun a'ayat al-atibba, ma'ana mas'alan tana da wahalar gyara. Sannan aka zo mudallas, wa ma ata mudallasan naw'ani: al-awwal al-isqatu lish-shaykh wa an yanqula amman fawqahu bi'an wa an, wa thani la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la yan'arif. Sannan ya ce mu'allaq. Al-iraqi ya ce cikin alfiya mece ma awwalul isnad minhu yutlaqu.